Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da My New Science School cikin sabon darasin mathematics. A wannan darasi din za mu koya muku yadda za ku ansa tambayoyin da za mu turo muku a kan darussan da muka yi na numbers. A darussan numbers mun yi bayanai, ko kuma ce mun yi bayani akan abu masu muhimmanci guda biyu. Na farko akwai counting, sannan kuma akwai decimal place ko kuma ce decimal value. So, amma kafin mu fara kai tsaye yadda za ku amsa tambayoyin, akwai wasu abubuwan da nake son dan nuna mana a wanda za su mana amfani, ko kuma in ce suna cikin bangare na counting din. Waɗannan su ne kamar haka. Misali, a irge mun sani muna da 1, 2, 3 har zuwa 100, har 1000 da sauransu kamar da muka nuna. To, akwai kuma hanyoyin da ake bi a yi lissafi, a ce first, second, third da sauransu har a tafi, kamar yadda muka ce akwai mun yi bayanin dai ordinal da kuma cardinal. So a ordinal muka ce akwai irin zaka ce first, ko kuma ce first, second, third da kuma fourth da sauran har ka tafi. So ta ɓangaren cardinal kuma mun ce akwai 1, 2, 3 har gaba. Muka ce cardinal na bayani akan kawai adadi, sannan ordinal kuma na bayani akan na nawa ne ko kuma jeri. Order ana nufin jeri. So a nan abin da nake son kara mana shine one. Wani lokaci zaka ji ana cewa abu once, ma'ana in aka ce once, ga yadda ake rubutawa, once ana nufin sau ɗaya. Once na nufin sau ɗaya. Idan kuma sau biyu ne, za mu ce twice, don two shine biyu, to sai mu ce twice kamar haka, shine sau biyu. To, idan ya kasance sau uku kuma, yadda zaka ce shine thrice, ma'ana zaka yi three kamar da zaka yi rubuta three, amma sai ka bar shi haka, thrice. So mun nace maka "I have seen you once", ma'ana na ganka sau ɗaya. So twice kuma na nufin sau biyu, thrice kuma na nufin sau uku. So wayannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci. Sannan za ka wuce ka ƙara gaba, za ka ce kawai misali 4, sai ka ce kawai 4 times, sai ka zo ka ce 5 times, misali 8 times, 9 times, 10 times, ma'ana 11 times, nan za ka ƙara s a ƙarshe. Haka kuma ka zo ka ce 23 times da sauransu, hannan ka har za ka kai ƙarshe dubu, miliyan, biliyan, duka kawai ka ƙarasa da times a ƙarshe, ana nufin sau yawan adadin nan da ka kira. Amma na farko guda uku nan ne suke da yadda ake kiransu daban. Za ka ce wani zai iya cewa one times, duka ɗaya ne, amma idan ka ce one times dai za a gane dai baka san wannan once ɗin nan ba ne. So za ka ce once da kuma twice da kuma thrice duka hanyoyi ne daban na cewa once a matsayin sau ɗaya, twice a matsayin sau biyu, thrice kuma a matsayin sau uku. To, in mun gane wannan, yanzu bari mu je kai tsaye ta yaya tambayoyin mu za su kasance. Tambayoyin mu za su kasance ne ta hanyar za mu ce maka "What is the value of", misali sai mu kira sunan number. Bari in ce maka yanzu "What is the value of 7 in the following numbers?" Ma'ana, what is the place value of 7 in the following numbers? Sai yanzu in sa 3 8 7 3 9 a misali. Idan na barka haka, in ce maka "What is the value of 7" ko kuma "What is the place value of 7?" Kawai za ka ce nan kana da unit, kana da tens a nan, kana da hundreds a nan, kana da thousand a nan, kana da 10,000 a nan, inda ban manta ba. So kaga kenan muna da 7 a matsayin 100. So ka lura ka je da na tambaya "What is the value or what is the place value of 7 in the following numbers?" So zan iya baka number kamar haka, in ce ka yi bayani me value shi, sannan zan iya sa maka a wannan value haka har in je iya adadin da nake so, kamar in je har j, sai in ce ka gaya min menene value misali 7 ko wata number da nake so, ko kuma in ce 7 a A, sannan kuma in ce misali a 9 a B. So yadda nake so zan yi, zan iya ce maka misali wannan shine A, sannan in ce maka a B kuma misali har yanzu za ka bi 7 ɗin. Ka lura da tambayar na yi, "What is the place value of 7 in the following numbers?" So zan iya sa B, misali in ce 7980, To wani lokaci kuma ma sai yanzu in ce maka to C kuma bari mu ce 0.897. So kamar yadda dai za ka iya tunawa, muka ce idan aka zo bayan point babu unit, sai dai mu irga tenth nan, hundred nan, kuma thousand. Tens ɗin zai zama haka ne, haka ne tens da muka sani idan yana gefen point nan. To amma nan za mu ƙara ths, ma'ana maimakon a bar shi tens, sai mu ƙara th, sai mu kai s ɗin gaba. So yana nufin ma'ana fraction na 10. A nan kuma zai zama 100 ne, amma za ka ƙara ths a gaba maimakon ka bar ƙara s kaɗai. So nan kuma zai zama thousand. Misali in na rubuta shi kan sai mu ce thousands. Misali thousands shine mai kyau haka, misali inda yana ta can, amma in babu sai in cire wannan s na ƙarshen nan kawai, sai in bar shi da th, sai in sa th a nan, ƙara s ɗin a gaba. So wannan shine abun zaka tuna. Kada ka ce zaka irga mun fara irge da unit, kuma ka tuna zaka irgin kana yin baya ne muddin ka tsallake point. So zan iya baka point ka ciro min menene place value 7, kuma zan iya baka asalin nambobin haka. Wani lokaci kuma in baka ma misali in ce d, sai ka zo ka samu nambobi kamar a ce a 3 4, misali sai in ce 0, misali in ce point 739. Kuma dama ina tambayan ka 7 ne daga question din, kawai sai ka ɗauka min 7, sai ka ga min ai 7 yana matsayin tenth, ma'ana da th a ƙarshe. Kar ka lura da wa'innan. Idan kuma ina so zan yi maka tambayar in ce find the place value of the circled number, or find the place value of the let's say of the underlined number. So ina ce circled number ko kuma in ce underlined number, shi ina nufin kamar misali sai sanar ce maka 380 misali point 59 haka, sai na ce of the circled number. Zan zo ni circling number haka, sai in bari. Tambayar na cewa ka faɗi place value na number da aka zagaye. Kaga anan sai ka ce min ai yana wurin tenth mai th. Wani lokaci kuma sai in ce underlined number, kawai sai zan ce underline, sai in ja layi karkashi haka. Wannan shine underline. Wannan ba shi da underline, amma 8 na da underline. Yanzu sai in bar shi haka, sai in ce what is the place value of it? Kaga nan zaka ce yana matsayin tens ne, ba tenth mai th a ƙarshe ba. So wa'innan su ne hanyoyi za mu yi tambaya kuma mu buƙaci amsoshi. So hanyoyi daban-daban da za mu gane kun fahimci wannan darasi ɗin ko ba ku fahimta ba. Amma yana da matuƙar muhimmanci ka fahimci turancin da ake amfani da ita gurin tambayar wannan tambayoyi, ko kuma ce tambaya akan wani abun da aka koyar. To wayannan hanyoyi daban-daban na yin tambaya kenan. Zan iya kuma in ce maka what is the place value of the number that is left to the underlined number? Wanne ne ko kuma menene place value number da yake left, ma'ana hagu da underlined number, hagu da number da aka yi wa underline? So ina ce left, ina nufin hagu, zaka bin ta nan. Ma'ana menene place value number da ke hagu da number da aka yi wa layi? Shine wannan 3 ɗin kenan. So 3 ne yanzu ake tambayar ka, ba wanda aka yi wa underline ɗin ba. Me na ce? What is the place value of the number, or what is the place value of the number that is left to the underlined number? Menene place value na number da ke hagu da number da aka yi wa underline? So wayannan duka hanyoyi ne daban-daban zan ce zan yi tambaya. So yanzu mun gane menene second, third da sauransu. Sai in ce to yanzu ni zan yi amfani da wannan third din da third, fourth da kuma misali fifth da sauransu gurin yin tambaya ta. Sai in ce to sai in jera nambobi, misali 1 0 0 4 7. Sai in ce what is the place value of the second number counting from left? What is the word? What is the word? Na ce what is the place value of the second number counting from left? Menene place value number Na biyu idan ka fara irge daga hagu. Fahimci magana ta, ko kuma ce fahimci mai turancin da nake a nan. Ina ƙoƙarin maka bayani akan kafin ka gane abin da na faɗa ma, dole sai ka rike waɗannan abubuwan nan da muka koyar na irge, domin suna da matukar amfani. So what is the place value of the second number from left? Ina nufin daga hagu kawai ka irga guda biyu, menene place value number na biyu din? So wannan shine na farko, wannan kuma shine na biyu. Place value na biyu, ana tambayar ka akan place value, ma'ana wannan wuri. So za ka gane ai, za ka ce so in na ce ta nan kuma, kaga dama ta inda muke gano place value muna fara irgin ne ta hannun dama, na ta nan za ka fara irgawa. Ba za ka ce min kawai wai don shine na biyu anan sai ka ce yana gidan tens ba, bare ba, domin ba ta wurin ne mu muke irge ba. Kaga za ka fara irgawa ne daga nan, kana da unit, tens, hundred, sai ka zo nan kana thousand. Kaga ashe the place value of the number second, ko kuma ce second number from left, is thousand. Kaga ka ba da ansa, shikenan. Abun yana da sauƙi kuma yana da wahala. In ka gane kuma, ba abun da ya kai shi sauƙi. So muna amfani da wa muna yin wannan darasi ne domin mu koya maka hanyoyi daban-daban da za ka iya gane menene muke tambayar ka, domin malamai suka ce gane tambaya na ɗaukan kashe 50 na amsa wannan tambaya. Ma'ana ka gane tambaya kusan ka yi rabin amsa wannan tambaya ɗin, amma rashin gane tambaya ba kai komai ba. Ko da ka san ansar, ba lalle ne ka ci fiye da 50 ba. So wannan muka ce second to waye waye, muna lissafin nan. Yanzu kuma sai in yi reference point now, sai zama in ce decimal point, sai in ce what is the place value of the digit, sai in ce second digit to the left of, sai in kira kamar decimal point, ma'ana second digit to the left. Ka tuna farko muka ce from left, yanzu muna ce to the left. Idan na ce from, ina nufin ka fara irge daga. Idan na ce to the kuma, ina nufin ka fara irge ka nufi. To misali a nan, idan na kwatanta a nan, sai na ce misali nan ne left, ma'ana nan ne hagu, nan kuma right, ma'ana dama. So sai na ce to left, ma'ana ina nufin nan kana tinkaran ina left in. Idan na ce from left kuma, ina nufin daga left in ka taso kana yin gefe da left. So mana ta ɓangaren da ba left in ba kenan. So idan na ce kuma to the right, kaga the same thing, kana zuwa ta right. Idan kuma na ce from right kuma, ina nufin kana barin right. So abin da aka fahimta a nan shine from left, mana daga hagu, daidai yake to the right, zuwa ga dama. Mana in ka taso daga hagu za ka je dama. So ina so misali ka taso ne daga yamma za ka yi gabas, sai in ce ai ya taso yamma. Na ba da ansa, na faɗi abin da kake yi. Ko kuma in ce ni ba nan amfani da yamma, sai in ce ai yana zuwa gabar. Kaga duka ɗaya ne, ya taso yamma da kuma yana zuwa gabas, ko kuma yana yi ta gabas, kaga duka abu ɗaya ne. Haka kuma idan na ce yana ni yamma ko kuma ya baro gabas, kaga duka abun ɗaya ne. So haka idan na ce to the right, ina nufin fa from left ne. Idan kuma na ce to the misali in na ce from left, ina nufin to the right ne. So, kamar yadda na yi misali, sai in ce second number to the, misali decimal point, ma'ana number na biyu idan ka fara, idan ka tinkari decimal point. So idan na sa 3 8 point misali 01 haka, sai na ce second number, ina nufin number na biyu, ma'ana wannan kenan, ma'ana second number to the decimal point, ma'ana number na biyu zuwa ga decimal point. Insha Allah ma tambayoyin ba za su yi wahala har haka yadda zai sa kaɗan ruɗe ba. So abin da yana da matukar sauƙi kuma. So muna buƙatar ka san menene place value da sosai sosai, da mutum babu shi kwata-kwata Ba lalle ne ka iya gane abubuwa da yawa ba. Sannan wasu hanyoyin da za mu iya tambaya, sai mu ce, "What is the next digit? What is the next digit?" Misali in ce, ko kuma in ce na tambayar in bar digit, in ce, "Which number is fourth from 20? Which number is fourth from 20?" Wani number ne na huɗu daga 20? Ko kuma in ce, "From 20 to 30." Wani number ne na huɗu daga 20 zuwa 30? Daga 20 zuwa 30, nan 20, nan kuma 30. So wani number ne na huɗu akan hanya? Wannan na maka yadda za ka ce ana 24 ne. So wani lokacin ka ce to, from 30 to 20, which number is fourth? Daga 30 zuwa 20, wani number ne na huɗu? Oh, sai ka gane. Daga nan ne za ka gane menene amfanin fourth, fifth da waye da muke koya maka. Za ka gane, ok, za ka irga numbobi guda biyar ne daga 30. Wanne ne na biyar ɗin? Shine muke da buƙata. So za ka irga, za ka ce, ok, daga 30 dai zuwa 20, na farko kaga za ka yi baya ne, za ka ce 29 ne na uku, 28 na huɗu. To haka haka idan ka yi su ne za ka zo ka samu numban da muke da buƙata. Waɗannan su ne hanyoyin za mu tambaye ku. Kuma ku tuna da cewa idan muka ce from to, ka san ina ka nufa. Idan muka ce to, muna magana zuwa ga, za mu faɗa maka daga ina muka tashin. Kuma idan muka ce from, shine muna bayani daga ina muka tashi. So wannan shine kaɗan daga cikin hanyoyin da za mu bi mu yi tambayoyi. Sannan idan kana ganin akwai wani ɓangare da ko kuma akwai wani irin tsarin tambayan da kake ganin wanda kake buƙata ka fahimta, kakan iya rubuta mana a comment ƙarƙashin wannan darasin. Fatan mun fahimci darussan da muka yi na numbers, kuma mun gane su, kuma mun amfana in har mun amfana ɗin. So za ka iya supporting namu ta hanyar yi mana like, kai commenting, sannan kai sharing, wa uba kai subscribing inda ba kai ba. Sannan daga ƙarshe, muna sa ran idan muka ba da wannan assignment, ko kuma in kira shi da in ce exercise, za mu yi wannan exercise ɗin kuma ba tare da samun matsala ba wurin solving ɗin waɗannan questions ɗin. Idan ka yi ka gama, za mu faɗi inda za ka tura mana sun insha Allahu. Mun gode sosai, sai mun sake haɗuwa a cikin darussa na gaba. Sannan ku sani wannan exercise ɗin ba video za mu yi mu tura su ba, za mu tura wa mutanen da suke tare da mu ne ta WhatsApp. Gare ku Mining Science School.